Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Kashi na 16 kuma na ƙarshe cikin labarin Bamagujiya. Ranar wata Asabar tun safe suke zaga gari har yamma, suna zaune cikin wani gadin. Habib ya kifa kansa saman tebul ɗin. Abin duniya ya bi ya yi masa zafi. Wayar Injiniya Wali ta yi ringi, ya zaro ta a aljihunsa tare da manna ta a kunnensa. Suka gaisa ya ce, "Ka ce za ka zo taron raɗin suna kuma ban ganka ba." Murmushi ya sauke ya ce, "Ka yi afuwa, abu ne ya yi yawa wallahi, amma bari yanzu mu taho, dama muna ta eriyar taku." Kallonsa Habib ya yi kamar ya ce ba zai je ba. Wali ya ce, "Kar ka ce min komai don Allah, in ci wannan arzikin, Dr. Amin ya fi ƙarfin haka a gurina." Tashi ya yi suka nufi mota daga inda suke zuwa gidan Dr. Amin babu nisa. Suna isa suka ishe Dr. Amin ya fito raka baƙi suka gaisa. Ya yi musu jagora zuwa falon baƙin. Aka cika musu gabansu da abinci. Habib dai tsinkular abincin kawai yake. Dr. Amin ya kira wayar Safina ya ce, "A kawo masu Injiniya Wali Umma Salama su sanya mata albarka." Habiba da ke zaune saman gado, Safina ta duba ta ce, "Ƙanin dakta ne ya zo, ki kai musu bibin su ganta." Ita dai Biba haka nan ta ji gabanta na faɗuwa. Ta jima bata tashi ba sai da Safina ta matsa sannan Biba ta tashi ta fito daga ɗakin. Ta ɗauki kwalliya ta ban mamaki sai sheƙi take yi. Nufar ɗakin baƙin ta yi idanunta na kan Umma Salama. Ta shiga ɗakin tare da sallama, yana ganin ta ya miƙe da mugun sauri. Ya fara nuna ta da yatsa. Ita ma ɗagowar da za ta yi ta yi tozali da shi. Ta sake ware injin idanuwanta a kansa ta ce, "Habibullah." Saurin juyawa ta yi da mugun gudu za ta fice a ɗakin. Ya yi wani kukan kura ya cafko ta cikin tsananin farin ciki ya kira sunanta. Sai hawaye shar a igiyar idanuwansa. Ita kam zamewa ta ta zauna a ƙasa ta rungume Ayyana. Mikin ciwon dalilin nesanta ta da shi yana dawo mata sabo. Ta rushe da kuka mai ciwo tare da rungume Ayyana ƙam a ƙirjinta. Tausayin kansa ya ji ya ƙara ninkuwa a zuciyarsa. Ya zauna yana share hawayen idanuwansa. Ya ce, "Ban taɓa." Saurin ɗaga masa hannu ta ce, "Don Allah kada ka ce min komai Habib, ba sai ka sanar da ni halin da zuciyarka ta shiga ba, saboda yanayinka ya nuna hakan. Idan ka ce za ka sanar da ni, za ka cusa min tausayinka a lokacin da tausayin ba zai mana amfani ba. Na san kana sona, ka rayu da ni a ranka tsayin shekaru, ka zaɓi rabuwa da manyan jigogin rayuwarka saboda ni, so amma hakan ta gaza samuwa. Ka yi ƙoƙari, ina da yaƙinin ba zan taɓa maye gurbinka ba." Yanda ya ambaci sunanta da ƙaraji ya sa ta miƙewa, ya kai hannunsa zai karɓi Ayyana. Ta janye har zuwa lokacin idanuwanta hawaye ke zubarwa. Ya ce, "Me yasa za ki hana ni ɗaukar jinina?" Girgiza kai ta ce, "Ba jininka ba ce." Daga haka ta nufi hanya ta fice daga ɗakin da sauri tana ci gaba da kukanta mai taɓa zuciya. Safina da ta rako baƙi ta tsaya da mamaki ta ce, "Biba." Bata kula ta ba ta shige ɗaki ta faɗa gado ta rushe da kuka mai sauti tana cewa, "Na shiga uku ni Habiba, ya aka yi Habib ya san ina garin nan har ya biyo ni maɓoyata?" Safina ce ta ce, "Waye shi?" Ɗagowa ta yi a gaji idanuwanta ya kaɗa ya yi jajir ta ce, "Shi ne wanda nake baki labari, mijina a baya, uban ‘ya'yana. Maman Ahmad, na san mijina yana sona, amma ina jin kamar mun rabu kenan." Girgiza mata kai Safina ta yi ta ce, "Ba za ku rabu ba, za ku ci gaba da rayuwa fiye da baya mai daɗi kuma kyakkyawa. Bari na je na ga me yake faruwa Biba, har abada Habib naki ne." Ficewa ta yi daga ɗakin ta nufi ɗakin baƙin ta zuba wa Habib idanu, babu ko tantama ga kama nan a fuskar Ayyana. Miƙewa suka yi dukkansu. Dr. Amin da jikinsa ya jima da yin sanyi, tausayin Habib ya cika zuciyarsa. Tabbas Habiba ta cancanci soyayya a gurinsa. Shi ma ya cancanci ta so shi, ashe shi yasa kullum take cikin damuwa. Hawayen Habib ya share ya ce, "Insha Allahu za ka rayu da matarka da yaranka. Wannan abu duka ya faru ne a cikin gaibu.
Sama da watanni 5 Biba take gidana, take zaune da iyalina. Na sani tana ji da ganin mutuncin Safina. Ita kaɗai ce za ta yi maka aikin rarrashin zuciyarta. Na san za ta sauko. Kallon Safina ya ce, mijinta ne, ki je ki ɗauko masa ‘yarsa ya ganta. Ashe Ummar Salama ɗin da ta zaɓa wa yarinyar suna surukarta ne. Fita Safiya ta yi ta ɗauko Ayyana ta dawo ta miƙa wa Habib, ya rinƙa zuba musu hoto shi da yarinyar. Don a yau yake son zuwa ya ɗauko Kilishi ta zo ta ga takwararta, tunda ya sani yanzu ko giyar wake ya sha ba zai ɗauki Biba ya kai wa Kilishi ba, duk da alamu sun nuna cikin waɗanda ta riƙe a ranta babu Kilishi. Kuɗi ya zara masu nauyi ya ba wa Safina, ya ce a ba wa Biba kafin ya dawo. Suka yi sallama suka tafi, zuciyar Habib wasu yau ya ga abar ƙaunarsa. Suna zuwa gidansa ya haɗa kayansa ya ce da Wali ya kai shi airport, yau ɗin nan Dutse zai kwana. Bakwai ya shiga gidansu ya tarar da kowa a babban falo, ciki har da Kausar tana durƙushe gaban Sarki Khalid tana kuka. Bai saurare su ba ya wuce zuwa ɓangaren mahaifiyarsa, tana ganinsa ta ce, ya kira ka kenan. Duban ta yi da rashin fahimta ya ce, wa fa? Kawar da zancen ta yi ta ce, ina labarin ‘yata da jikata? Fara'arsa ya faɗaɗa ya ce, yau na ga zuciyata ta gani, sai dai ta ƙi aminta da ni. Kilishi, kin ga shaida na. Nan ya fara nuna mata hotunan, ta rungume shi tana dariya ta ce, alhamdulillah, ya sunan bebin? Shafa kansa ya ce, yau da yamma yayan abokina Injiniya Wali, wato Dr. Amin, ya kira mu ana suna a gidansa, ƙanwar matarsa ta haihu. Muka tafi domin taya su murna, shine ya kira matarsa domin ta kawo mana bebi. Abin mamaki sai ga wife ɗauke da wannan kyakkyawar yarinya, tana ganina ta kira sunana na miki. Amma fa Kilishi wife ta sanar da su ni mijinta ne a baya, banda yanzu. Inda ni kuma na yi musu bayanin komai, yanzu dai sun bani haƙuri sun ce za su taushe ta. Tun da Habib ya bar garin Abuja ya bar Safina da Dr. Amin da rikicin Biba, don gaba ɗaya ta rikice musu cikin kwanakin. Ba ta da wata walwala, in dai kaga tana dariya to ba a sako mata zancen Habib ba ne, da zarar an yi mata zancen shi za ta haɗe rai ta fara kumbura, ga Safina da nacin magana. Ta ringa nuna mata damuwarta da lamarin Habib kenan, har sai ta ga ta ƙosa tana shirin tashi ta bar gurin sannan za ta ƙyale ta. Abin da yake ba wa Safina mamaki bai wuce yadda ta sha kama Biba tana kuka ko kuma cikin bacci ta ji tana ambaton sunan Habib ɗin ba. Amma kuma a zahiri idan aka yi mata batunsa sai walwalarta ta ɗauke. To yau ma kamar koyaushe tana zaune a ɗaki, ta gama yi wa Ayyana kwalliya, tana taje mata gashinta, ta ji muryar Safina tana cewa, ashe baƙi ne da mu a gidan, sannunku da zuwa. Duk da bata san su waye ba sai da gabanta ya faɗi, haka ta dai maze ta ci gaba da yi wa ‘yarta wasa. A haka Safina ta shigo ta same ta. Fuskar ta wasai alamun farin ciki, ta ce, ki zo, kina da manyan baƙi a falon baƙi. Bata jirayi abin da za ta ce ba, duk da ta ga alamar cewar a tattare da ita, ta juya ta fice bayan ta karɓi Ayyana a hannunta. Jiki babu ƙwari haka ta miƙe ta ɗauki mayafinta ta yafa ta fice daga ɗakin, ta nufi ɗakin baƙin, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Tura ƙofar ta yi ta shiga tare da sallama, idanuwanta ya sauka kan Jumme da ke zaune, gefenta mahaifinta ne riƙe da Hudes, sai Kilishi da ke ɗauke da Ayyana. Tsayawa ta yi turus tana jin wani faɗuwar gaba na shigarta tare da bin iyayen nata da kallo ɗaya bayan ɗaya. Riƙo hannunta aka yi ta juya ta dubi wanda ya riƙe hannun nata. Ganin Habib ne ya ɗaga mata gira tare da janta har zuwa inda mahaifin nata ke zaune. Tana isa ta zube a gabansu da sauri, jikinta na rawa, wani irin kuka ya ƙwace mata da ta kasa sanin na me, farin ciki ko nadama. Tabbas ta yi farin cikin ganin iyayen nata sun taso takanas domin ta, sannan nadamarta ta tsayin watanni ta dawo mata sabuwa. Tabbas da ta bi umarnin mahaifinta ta nuna jajircewarta da bata fuskanci wani wulaƙancin ba. Ta sani 'yan ɗakin da mijinta ya fito da mahaifiyarsa sun so ta, sun ƙaunace ta da ƙaunar da mijinta yake yi mata. Duk da ta san cewa bata isa kaucewa ƙaddararta ba, tunda Allah ya ƙaddarta Habib shine uban 'ya'yanta, to ko ba ta so sai ya zama mijinta, amma ta yi wa sarare da ƙimarsu.
Cikin kukan mai taɓa zuciya ta buɗe baki ta ce, "Jumme, Baba, na sani na cusa baƙin ciki da damuwa a cikin zuciyarku, duk da cewar kun yi ɗawainiya da ni tun daga samuwata har zuwa girmana. A lokacin da zan nuna muku tabbas ku ɗin iyaye ne na ƙwarai, duk da rashin hasken musulunci a cikin rayuwarku bai sa kun yi wa sarairai da tarbiyyata ba. Kawai sai ƙaddara ta jefa min shi cikin rayuwata har na ji a raina gara na bar ku da na bar shi. Ina son Habib, na sani shi ma ya yi domin ni, ya yi min halaccin da maza masu irinsa sun yi ƙaranci a duniya. Saboda ni ya amince ya rasa komai da ya mallaka ta ɓangaren mahaifinsa. Ƙarshe kuskuren mu biyu ya haifar min da damuwar da har na mutu ba za ta goge ba. Ko sanda ba na cikin musulunci ban ƙaunaci zina ba, na ƙyamace ta, na tsane ta har kawo lokacin da Habib ya zama mijina. Kwatsam wai ni Habiba saboda son zuciyar kishiyata, kishiyar surukata da iyayen kishiyata, yasa suka yi amfani da ƙiyayyar da mahaifin mijina yake mun aka raba ni da mijina a lokacin da nake buƙatarsa. Aka raba ni da ɗana da nake kallonsa a matsayin gata na." Kuka ne ya ci ƙarfinta, da ƙyar ta buɗe bakinta ta ce, "Na sani haƙƙinku ne wallahi, ba don ba na son Habib ba, amma na zaɓi yi muku biyayya wannan karan matuƙar za ku yafe min kuskure na na baya da ruɗin zuciya ya sa na aikatawa, ku yi min afuwa, ku yafe min don." Rufe mata baki Jimoyi yana murmushi ya ce, "Kai ya biban baba, wannan ai ya zama shuɗaɗɗen labari, ƙaddarar ki ce kamar yadda liman ya faɗa mana. Ina za mu kai rabon waɗannan yaran Habiba? Da kin matsa ma wajen yi min biyayya, da tuni ba labari na ake yi ba, ƙila da tuni ƙasa ta jima da rufe idanuwana. Ke ce da haƙuri Bibo, da ban hau dokin zuciya ba, da ba ki wulaƙanta ba. Kuma da haka ta faru, mu za ki nufo mu share miki hawayenki, ni kam na yafe miki tun ranar da hasken musulunci ya ratsa zuciyata. Habibatullah, ki je ki rayu da mijinki da yaranki cikin aminci, kuma na tabbatar kafin ni mahaifiyarki ta jima da yafe miki. Kwantar da kanta ta yi saman cinyar mahaifin nata ta ci gaba da rera kukanta na farin ciki tana godiya ga Allah da ya ƙaddarta mata ganin wannan rana. Ita kam da ba su yafe mata ba da ba ta sanya za ta yi a rayuwarta ba. Ji ta yi an kama gashinta an ja, ta ɗago tare da yin murmushi a Shehu Des ne ta miƙa masa hannu ya taho jikinta. Ya kwanta luf yana sauke ajiyar zuciya. Ta dubi Kilishi ta ce, "Kilishi, dama a gurin ki yake ba a matar babansa ba?" Murmushi Kilishi dai ta ce, "Baban shi ai ba shi da mata, tun washe garin ranar da kika bar gidan ita ma ta bari. Gara ke ma kullum muna hasashen dawowarki. Ita kam ta tafi kenan, yanzu haka ma ta yi aure shekaran jiya, ta tare a gidanta." Ajiyar zuciya ta sauke, dama ta san auren Kausar da Habib wataran dole zai ƙare, don da gaske Habib yake, Kausar ba ta tsarinsa, amma ba ta so a ce ita ce sanadi. Ranar yini aka yi ana hirar yaushe gamo, iyayenta kamar su mayar da ita ciki. Safina sai hidima take yi da baƙi, tsakanin Biba da Habib kuwa sai dai kallo kawai. Allah ya sani ta san bai yi mata komai ba, amma ta ƙudurce a ranta matuƙar ba mai martaba ne ya amincewa zamansu a matsayin ma'aurata ba, to ta haƙura da shi. Ita kam ta daidaita da nata iyayen, shi ma tana so ta ga ya samo daidaito da mahaifansa. A washe gari suka ɗauki hanyar Dutse har da Biba tun da suka taho gabanta ke faɗuwa. Ba ta fatan a ce su sauka a gidan sarauta saboda komai zai dawo mata sabo ne. Ga mamakinta sai ta ga sun nufi wata babbar unguwa ta manyan attajirai, an buɗe musu wani ket sun shiga. Ya yi fakin suka fito, shi ne ya yi musu jagora har cikin gidan yana nuna musu ko'ina. Sai da ya gama nune-nunensa sannan ya juyo ya dubi Habiba ya ce, "Gidanki ne da za ki ringa sauka idan kin zo hutu daga London, saboda ina tunanin nan da 2 weeks za mu tafi." Sai da ta ji wani dam a ƙirjinta ta yi masa wani mugun kallo sannan ta kawar da kai. A nan suka ci suka sha, kukunsa ya shirya musu komai sai da suka gama sannan ya ɗebe su suka nufi tsohuwar unguwarsu, shi ma tsohon gidan cikin watanni 5 zuwa 6. Ya gyara shi sosai ya sake masa kayan cikinsa sai da suka gama dubawa sannan ya dube ta ya ce, "Wannan kuma naki ne halak malak Habiba, ban san da me zan saka miki soyayyarki gare ni ba, sannan ban san da me zan goge miki taban da aka yi miki a duniya ba, kawai saboda a raba ni da ke."
Wallahi tallahi Habiba, tun kafin bayyanar gaskiya, ni na san ba za ki taɓa aikata abin da aka ce kin aikata ba, kuma Kilishima da Suhuda sun shaide ki akan haka. Mun riga mun yanke hukunci Baba da Jimmy za su zauna cikin wannan gidan saboda wata hatsaniya da ta sa suka baro garin Tsaunin Gawo, dalilin karɓar addinin Musulunci da suka yi. Tun da ya fara magana take kallonsa, idanunta na zubar da hawaye tana girgiza masa kai har sai da ya gama sannan ta ce, Ba na buƙatar komai daga gare ka Habib, ni burina na ga kun daidaita tsakaninka da mahaifinka, ya ci gaba da sonka da janka a jikinsa kamar yadda yake yi a baya. Burina ya karɓe ni matsayin suruka, na sani ina son ka, sai dai so ba zai rufe mana idanu a karo na biyu mu ƙara yin abin da za mu zo ya ci gaba da bibiyar mu har jikokinmu ba. Na san ka fi ni sanin girman haƙƙin mahaifa a kan ‘ya'yansu. Tun da ta fara maganar yake kallonta har ta gama ya yi murmushi ya ce, haka ne, ke ma kin ce wani abu. Sai dai ki sani mai martaba jikinsa ya yi sanyi tun lokacin da na je na nuna masa hotunan Ummi. Na sanar da shi kin haifa min ‘ya mace, a ranar yake ce min na je na dawo da ke ɗakinki, komai ya wuce. A manta duk wani abu da ya faru, dama shi tun da abin ya faru yake tuntuntuni a kan abin, sai gashi yaron da kansa ya zo ya ƙaryata kansa ba tare da wani ya tursasa sa ba, ya ce sa shi aka yi. Ya zo a daidai lokacin aka shirya filan na yadda za a gayyato mai martaba ya zo ya kama ki da kansa. Idan baki gaskata abin da na faɗa miki ba, yanzu mu wuce gidan sarautar ki ji da kunnenki. Ba sai kun zo ba, ni na zo. Suka ji an faɗa a bayansu, juyawar da za su yi suka ga mai martaba tsaye da dogarawansa jikin ƙofa, ya tako fuskarsa ɗauke da murmushi har gaban Biba, ya riƙo hannunta ya ce, so da yawan lokaci muna yin hasashe baibai da daidai, mukan hasaso abin da yake saɓanin gaskiya, sai zukatanmu su tafi a kansu har su rinƙa tursasa mu a kan cewa wannan abin shine daidai. Na hasashi kuskure na tafi a kansa, na yi jayayya da abin da Ubangiji ya hukunta. Ƙarshe na yi zaɓi saɓanin na Ubangiji. Na takura masa sai da ya karɓa bisa shawarwarin ƙanina Lukman da Hajiyan Ƙofa, ashe duk a keken ɓera suka ɗora ni. Yanzu gashi ni da idanuna yayanku Ahmad ya ɗauke ni ya kai ni wani hotel, na kama Kausar da hannuna da maza tana shaye-shaye, tur da wannan asara da taɓewa. Habiba, duk da an daɗe ana faɗa min Kausar ba sa'ar auren Habib ba ce, ban taɓa yarda ba sai ranar, kuma abin mamaki har da yaron da aka ce ke ce kika gayyato shi don buƙatar kanki, saboda kin ga mijinku baya nan. Daga nan na tabbatar duk wani abu da ya faru makirci ne aka yi amfani da ni don shiga tsakaninki da mijinki. Habiba, ki yi haƙuri, ki rayu a gidanki tare da 'ya'yanku kamar yadda nake kowace 'ya da na haifa fata. Sosai Habib ya ji daɗin yadda mai martaba ya wanke sa, ya sani ba don Allah ya kawo sa ya yi bayani da kansa ba, da babu kalmar da zai yi amfani da ita wajen fahimtar da Biba. Shi da mai martaba da Kilishi ne suka tafi inda suka bar Biba da iyayenta suna ta mamakin karamcin surukanta, suna ta hirarsu ta yaushe gamo. Nan suke faɗa mata mutuwar Baba Uda, ta ji mutuwarsa sosai har hawaye ta yi. Rayuwarta take ita da iyayenta saboda Kilishi ta hana ta komawa gidansa, ta ce ta bari ta yi 40. Ransa bai so hakan ba, ya haƙura ya haɗa nasa ya nasa ya wuce London. Yanda Habib ya mayar da hankalinsa wajen kula da iyalinsa abin ba a cewa komai. Bayan ta yi 40 ya harhaɗa musu nasu ya nasu suka ɗauki hanyar birnin London. Daga wannan lokaci komai ya wuce. Rayuwa ta saitu kamar babu wani abu da ya taɓa faruwa. Komansa Biba, komai ya tashi yi da ita yake shawara. Ga yaransu dagwai-dagwai gwanin ban sha'awa, sai da Ayyana ta shekara 5 sannan Biba ta sake haihuwar yaronta namiji. Ya ci sunan mahaifin Biba wato Muhammad, kasancewar bayan musuluntarsa cewa ya a kira sa da Muhammad. Tamat bihamdillah. Wannan littafin mai farin jini nan muka kawo ƙarshensa. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana ba don halinmu ba. Allah ka ba mu ikon amfana da abubuwan amfanin cikinsu. Fauziya Tasi'u Umar ita ce mawallafiyar wannan labarin. Ni da na karanta muku nake cewa mu haɗa a shirye-shiryenmu na gaba, insha Allahu.
Za mu ci gaba da kawo muku littattafai masu nishaɗi, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Muna godiya.